An jima, huta lafiya.
Salamu alaikum. Wato gani ne an kafe a cikin allo ana buƙatar ƙarin ma'aikata a wannan ma'aikata. To shine ni ma na tarkato takardun makaranta na, ban sani ba ko Allah zai sa na dace.
Aikin ko?
Zan ga ma takardun nan.
A riƙe su a hannunka, ɗauke su. Kaga, wannan ma da kaga ya fita, yanzu da ka neman aikin yake. Mun rufe, babu aiki, ko mace ko namiji, babu aiki a gunnan. Yawwa.
Ranka ya daɗe. Ina da buƙatar da Allah idan har da dama ko share-share ne a wannan ma'aikata a ɗauke ni.
Ce maka ne babu aiki. Ba wanda zan ɗauka, aiki ya cika. Ka tashi ka bani ku. Ka wani zurmo uwar da haka ake zuwa neman aikin? Malamin makarantar dare ne kai da zaka zamo mun riga ka zo neman aiki?
Na dace kenan.
Ka tashi ka fita, na ce maka babu aiki a nan kusan. Ka tashi, sai ku je ku surmo ta riga ku zo ta hula ku zo ka dinga a haka zaka zo neman aikin? Haka ake zuwa neman aiki da zurme miyar riga aiko? Ba kwat, ba za ka sa kwat sosai ka zama mutum ba, sai ka zo da wannan. Ƙato da kai na wanda zan ba aiki.
Ya an dace?
Hajiya, ba a dace ba. Da ya duk iyayen da ya kamata na yi na yi. Na buga na buga samu ma ɗauke ni babu hali, sun ce sun rufe ɗaukan ma'aikata.
Ikon Allah.
Yawwa.
Wato abin da ke damuna, takalmi. Ina tunanin sai na kai shi kamfani an nan duba mun shi. Matsata yake neman yi. Yaya yaro, an dace ko?
Gaskiya daɗi, ba a samu nasara ba. Saboda duk na yi iyaye na yadda zan samu su ɗauke ni a wajen wannan aiki ban samu ba, sun ce sun rufe ɗaukan ma'aikata.
Wato wonderful. Abin yana ban mamaki. Wato kasan mu sai dai addu'a.
Gaskiya.
Da kana gama karatu ko primary ko secondary school, duk irin level ɗin da ya gama, kana gama za ka samu aiki.
Gaskiya.
Amma kin kai yanzu abin ya cuɗe, babu. Sai gama digiri ɗinka ka gama komai ka zo ka zauna ba aiki.
Gashi dai.
Wato in zaki tunawa zaman mu a Ingila a 1930, wato ina gama karatu nake, kin sani, aiki sai da na zaba.
Gaskiya.
Ba na mantawa aiki na na farko a Ingila ya sake ko Manchester United. Ni na fara zama coach na Manchester United. To amma imagine kin kawai kasan mu ta zama to yaro sai kai ƙoƙari, try all your possible best to get your own.
Gaskiya. Alhaji.
You get me?
Dadi, sun yi abin ya yi tsayi da yawa.
Money is not easy.
To amma daɗi, kasancewar na shiga na fita don na ga na samu abin aikin yi don na tsira da mutuncin kaina. Ku kan ku samu kwanciyar hankali a tattare da ni. Sai na yanke shawarar durƙusawa da ba gajiyawa ba ne, ita dama sana'a ba a raina ta saboda ba a san albarkan da Allah zai yi mata ba. Sai na yanke shawarar idan har da zan samu yadda nake so, daɗi ka taimaka min da rancen ko da 30,000 ne. In fara zuwa wannan kasuwar 'yan kaba in fara harkar gwari, ina siyo tumatir da albasa da sauransu ina zuwa da su Legas.
What? What is gwari? Look, my friend, money is not easy. You get me? Business kuma you must have idea. Shi skill ne da ake koya. Ba kawai ake shiga cikin business ba. Kaga dai? Ah, ha kullum kuma ɗauki 30,000 a baka. What do you mean?
To, kayan gwarin nan ma idan ya ce zai yi, ai akwai albarka a ciki. Ana samun amfani, ana samun albarka, shi yasa mutane suke yin sa. Saboda haka kuɗin nan da ya nema a bashi kawai.
Kin manta yi?
Mhm.
Ai da sai ki ce inda akwai a bashi.
Alhaji, ai kowa ya san kana da kuɗi. In baka taimaki ɗanka ba, za ka taimaka?
Okay.
Ai ba sai aikin gwamnati ba.
What do you mean, yaro? Okay. Go and get your gun and force me to give you money.
Mm-mm.
Na gaya maka ba ni da interest ma in baka 30,000. Har 30,000?
Yeah.
Wonderful.
Yeah.
Ki koya musu ya hankali.
Ba wasa bane.
Kon Allah.
Yawa. Shi business, shi kuɗin gida a ta nan inda muke zaune a gida, abincin safe da na ranar da dare, ana zama ne ana rubutawa me za a kashe, me za a yi. Ba haka kawai da ka ake zuwa sakaka. Yanzu aka ɗauki 30,000 aka baka, ka nufa hanyar can, hanyar yan gwarin, aka yi rashin sa'a yan fashi da makami sun tsaya daidai duka nan ta wannan, su kirma maka mari, su karɓe 30 ɗin. Allah kai, mind yourself. Ba na son ma ji asara, ba ma ni asara ba, ba na son ma ji zan yi ta. Mind your language.
No.
Na ba kana bannan.
A'a, Daddy, duk ba a zo nan.
Zan fita, zan je nan baya wajen yan vigilante, wai za a yi addu'a. To shi ne ke san je ce musu hi hi.
To in ka je sai ka ce ai wa ɗanka addu'a ya samu aikin yi.
Addu'a sai an je an gaya wa mutane su yi wannan, zai iya causing aka a ce a bada kuɗi. Sa'in da kace da mutum ya maka addu'a, ka jawo abin da kuɗi zai fita.
Ikon Allah.
Shi ko ita ko addu'a, ka zauna a ɗaki ma ka ɗaga hannu ka roƙi Allah kai kaɗai, zai iya amsa maka. But the time you ask somebody to make prayer for you, you cause spending money. Amma kai kai da kai da kai sai Allah, bai kashe single kobo, baka kashe ba, lafiya lau. Gaskiya yau wannan ba rana. Ni da ma akwai abin da ke son gaya miki. Gaskiya kwatamin nan ya dace a san yadda za a rufe shi sama samansa. Ke tuwa ce in mutum ya zo da mota tun daga can shigo zo ta nan, amma imagine wani ka zo da mota sai dai ka ajiye a can bakin abin nan, ai wannan.
Ka san na gaya ma, the area is too local. I don't like it.
Eh.
Kawai the problem is that na kana son area nan.
Karki damu, zan sa a gyara.
Kaga sometimes in ina raka ka sai in ringa feeling somehow.
Karki damu, zan sa a gyara wannan gurin, ba matsala. In ci kuma ba problem.
Gaskiya I have a little problem.
Kamar?
Gaskiya I won't go home. Ina so in je gida. Kwanan na hankali na gabaki ɗaya duk ya koma can.
Gaskiya kin zo da kike tunanin shi mutum ana san ko da yaushe dinga irin wani tunanin. Bayan wannan ba wata matsala?
Gaskiya sai kuma TV na ne, I don't like the color. Kuma hoton baya fitowa haka, yana ɗan yin wani iri. Ba na jin daɗi.
Albishirinki, shekaran jiya ina shiga ƙofar Mazugal Shopping Complex, sai na ga wata plasma sabuwa da aka yi.
Yeah.
Kin san da ake kunnawa? Sai ta fara aiki.
Are you sure?
Yes. Idan ka gama kallon kana son ka kashe ta, ba wani zuwa zai ka taba ba. A'a. Ta tashi.
Are you sure?
A yes. Idan ka gama kallon kana son ta mutu, kawai sai ka ga sai ta ɗauki.
A ita nake so.
Ita zan siya miki.
Kuma nake so.
Ba wani matsala. To yanzu yaushe kike tunanin za ki tafi?
Jibi nake tunanin zan tafi saboda gaskiya kwata-kwata hankali na ya koma gida ne. Ba zan iya ɗaukar lokaci ba.
A to wannan ba wani.
Kuma kin ga result ɗin ya kyau sosai. Wallahi ya kyau. Sai dai kuma kin san me? Ah, Allah ya taimake ki. Dan gobe goben nan muke so gaba ɗaya za a rufe ɗaukan ma'aikata. Amma ba zan san yadda zan yi. Kin gane? Kin ga ba ni wani bara da wata takarda. Yau. Kin ga wannan. Ya kyau. Ina ga abin da za mu yi. Kin ga wannan fam ɗin? Idan kin je gida ki cike shi, sai ki sa hoto. Hotuna huɗu ake so. Kin gane? Kuma duk yadda zan ma kawai za ki fara aiki a nan kamfanin. Tunda na ga looking ɗinki a yi nice sosai, ya kyau sosai. Ba matsala. Ya suna?
Sunana Samira.
Ah, kai. Nice name, ya yi kyau sosai. Yanzu kin san me zaki?
Kawai ranar Monday, kin ga muna Juma'a ko? To ran Monday ki shirya kawai ki fito aiki. Za ki ga sakar da nan kamar yayi. Ki kula ba da ai aiki ma kamar kin fara shi.
Na ji an ce kana nema na gani.
Jamila.
Ƙarshen zamani.
Ba kya zuwa wajen aikin nan kullum sai a makare. Kuma kina tafiya lokacin tashin ki daga aiki bai ba, ba wanda kuma isa yi. Uwa uba ma abin da yake faruwa ba kya ganin kowa da mutunci a cikin ofis ɗin nan.
Wa zan gani da mutunci? Kai zan gani da mutunci? Wani dare ne je mage bai gani ba.
Ke! Ne kike gaya wannan maganar?
Na gaya maka, ai baka da wani sauran mutunci a idona. Baka da shi.
Wannan
Me wannan?
Takardar ki ci. Na sallame ki daga aiki a wannan wajen. Ki tattara kayan ki ki fita ki bar mun ofis ɗina.
Lallai an ci moriyar ganda za a yada ɓauren. To duk abin da kai ma haka za a yi maka. Dama ke na ka daina yi min ihu.
I said get out! Yasa kula irin wannan matan gajajjeru suke da matsala wallahi.
Ƙarshen zamani wasu ba sa yi don Allah, ba a yi don Allah, biyan bukatun jama'a.
Kai! Kai malam! Malam! Kai! Kai malam! Baka da hankali. Kai! Kai malam! Kai malam! Malam! Tun da ka kan kwana nake rarraka ma hannu.
Ba zan je ka ba saboda ina cikin wata matsala, ina cikin damuwa. To wallahi ba han ba in kawo hawa kaina kai da mota ba zan iya jin ka. Gaskiya ina cikin damuwa.
To kai kuwa malam, dan girman Allah mai idame ka?
Damuwa ta ba ta shafe ka ba. To damuwa ta ba ta shafe ka ba, amma babbar damuwar da nake ciki rashin sana'a ne ya dame ni, ba ni da sana'a.
A Kamilu, Kamilu. Ina jin.
Wallahi babban matsala ta rashin wallahi na buga, na buga, na buga, na rasa.
Wannan shine matsalar ka.
Wallahi.
Rashin sana'ar yi.
Allah wajen naka yana da abin da zai taimaka ba da
In Allah da wannan magana ta zo ƙarshe.
Wannan kati na ne. Eh, ka neme ni ta waɗannan lambobi. Eh, ka neme ni.
Na gode. Ka taimaka wa rayuwata. Na gode wallahi.
Ba komai.
Allah ya saka da alheri.
Ai da kace ba ta shafe ni ba. Ai da na make ka da tuni ta shafe ni.
Wallahi.
Wala da tuni na make ka.
Wallahi na gode. Ai kwata kwata ban je ka.
Kafa ta tana kan burki ɗaya tana kan tote. Billahi shi kenan sai na ji ka.
Sola ta share. To na gode. A huta lafiya.
Amma da mutum mahaukaci.
Kuma Alhaji ko sallama ai kai ko?
Salamu alaikum.
Eh?
Salamu alaikum.
Alaikar salam. Me ya faru?
Ke wannan yaron abin nasa ma ya wuce nan gidan. Wai ya fara tsallaka gurin abokaina, wai ina musu maula su bashi abin duniya.
Yayi ɗin.
Okay.
Laifinsa ka gani?
Okay.
Yayi ɗin.
Okay.
Idan baka son ya maula, ka bashi kuɗi mana. Ya yi sana'a ya dogara da kansa.
Ke kike ɗaure wa lakwalakwai iskancin abin da yake so ma.
Har da ƙafa.
Baran ga miki. Ba zai yiwu ba. Ke baran ga miki.
Me?
Tsohon nan boko kamata.
Eh.
Wanda digiri na 46. Tun 1849 na fara karatun boko.
To.
Shugabannin ƙasashen duniyan nan in na fara karanta miki wa'inda muka karatu da su zaki mamaki.
To.
Iran, Iraki, Libya, duk shugabannin farko tare muka karatu da su. Sannan kika tsallaka Turai, Angela Merkel. Kina ji araba ana Angela Merkel ko?
Ina ji.
To ga kujera ta gatata.
Aha.
Shi yasa ba zan yadda a ce za ta mutunci na ba.
O'o. To ai bari ka ji wani abu. Ai idan ya gama bibiya abokanka na nan, Allah ya taimake shi ya tsallaka can. Can ma ya je ya samo.
What do you mean? Kina son ki ce mun ya gama yawan maurar abokaina a nan sannan ya tsallaka ƙasashen duniya ya je ya haɗu da shugabannin ƙasashe abokaina?
Ya yi maula, ya karɓo, ya harhaɗa ya samu jari.
To kuma in sumar da shi kafin ya je ko kuma in maganin sa gaba ɗaya.
Haka dai. Haka dai. Allah ya kyauta.
Yawwa, kana shawo kwana. Eh, za ka gama ma akan a bakin titi muna jiran ka. Ba da Allah tun daga sai ka tafi waya akwai labari. Kaya ne sosai wallahi. To shi kenan sai ka shigo, muna nan muna jiran ka.
Ah, Ruki. Ai, shagali. Ah, Ruki. Kin burge ni sosai kuma na yi mamaki. Mamakin da na shi ne, da na ganki da kuma yanayin yadda na saba harkokina, haɗuwa ta da ke Ruki, gaskiya na yi matuƙar farin ciki. Kuma kin burge ni fiye da yadda duk wani mai zato ke. A magana ta ƙarshe, Ruki, kin ga dai gidana. Ina ganin cewar ba sai na sake zuwa ina yallaba ina bi wai in ɗauko ki ko kuma na yi gurin da kike. A'a, duk lokacin da kika buƙaci zuwa nan gidan, ai kawai sai ki taɓa ni.
Ba matsala, Allah ya yarda za ka dinga bi na akai akai.
Yau. Hey, Ruki, ai za ki mamaki. Ina ganin wannan.
Ni kaɗai ka ban wannan?
Eh. Ai, da ki sani ba. In dai akan kuɗi ne na baki kuɗi ki mamaki. Wallahi wata ran zaki kuka.
Allah.
Allah kuwa.
Ai idan da yawa wata ranar za a zo a baka bani a dan da kaman katako. Wa'annan. Mai ruki, ai ki bari kawai nan gurin sai na sa a faka mota kowace iri ce ta ɗaukar kaya sai a dalo da su. Shikenan. Ya iya taɓa ni a waya. Yau ko gobe. Anytime kika buƙaci zuwa.
Sai mun ƙara.
Ruki!
Oh.
Lambar ki ce mai 23 ƙarshe ba?
Eh.
Okay? You know? Kai. Ruki! Ruki!
Sai oga.
Na ga ka shigo ba yanayin yadda na saba ganin ka. Haka ka shigo kamar ruwan sama ya ma duka.
Oga, ashe haka waɗansu daga cikin matan nan ba su da mutunci.
Wannan akan wannan ne?
Da ya bani mamaki. Ai duk harka ta yau da gobe, a duk harka ta duniya akwai yau da gobe a cikin.
Matsalan nan ta kayan aiki.
Kayan aiki ne ba.
Za ta jawo.
Ai shi aka gani. Oga sai Allah. Oga, oga. To ai yanzu kaga kayan aiki ya samu.
Ka je ka kawo mini kaya.
To na fuskanci komai na gwamna ya bata wato sai zumunci.
Kaga amfanin kuɗi a kashe.
Kaga alama.
Yawwa.
Wallahi na ga alama.
Amfanin dukiya a ɗiba a yi sare a wurin da ake so a yi. Ana gida ne? A'a, ina zuwa. Ai ni na gaya ma. To nawa ne? To ka turo min da account number ɗin. Eh, account number ɗin turo min. Shikenan.
Oga, eh, ka sanan oga.
Ha?
Sun dai ko?
Sannan ku da ‘yan mata. Wannan sun yi.
Yawwa.
Waɗannan sun yi daidai.
Ni ma kaina ne wa faɗa.
To,
Na ce ba a yi wasa ba dariya.
Ai duk uku ne.
A'a, ya shi ne nake son ganin da ke cewa na yi wa kaina faɗa ni ma.
Eh, ka Eh, shi ne ka kama su da wuri.
Ya kamata in bi sauri. Yawa, to shi ne sai na zo ni ma na yi wa kaina tsaraba da wancan ta tsakiyar gashin monika talan.
Wannan ta tsakiya.
Yawa, ni ma in bi sauri.
To, ai ni ji nake to.
A'a, ai kai da wancan da wannan duk naka ne, amma ta tsakiya ta wuce.
Nan da can kenan wannan nan.
Yawa, yawa oga. Saboda kai babban oga ne, kai kuma da wannan da wannan da sai ka haɗa.
Eh, haka ne.
Ni kuma da na tashi ne wa kai na faɗa sai na ce to ya kamata in wa kai na tsaraba, sai na tsaraba da wannan.
Amma misali, a nan zan barka ko ina za ka.
A ɗakin kare zan.
Kana ƙarfe ne.
Ina ɗakin kare oga.
Au.
Kana sama ina ƙasa.
Ai, eh, ina sama kana ɗakin kare.
Yawa oga.
Kaga ɗakin karen nan kai kace a rufa bar kwano ashe zai rana.
Gashi ni zai mun?
Wala zai taimaka.
Gashi zai taimaka min.
Akwai kwali a ciki.
Yawwa, ai janye shi zan yi in baje shi.
Kware kuwa.
Zan je in rage zafi.
To yanzu abin da nake so da kai.
To oga.
Wannan kuma kayi da.
Yana da wani zai ki taso. Oga ga su nan.
Shikenan.
Ina ƙasa ina ɗakin kwikwiyo.
Eh, shikenan.
Ina ɗakin ɗan kwikwiyon nan.
Ya.
In na ga kiran ka ma na san kai ma ba matsala.
Ashe ɗakin karen nan zai rana.
Nan a'a gashi yanzu zai mun.
Allah ɗakin karen nan ashe zai ma rana. Kai. Ah, sannan ku dai. To saboda haka wannan ku kwantar da hankalinku, ba wata matsala, ba wata damuwa. Da farko ina so ku gaya min sunan ku daki daki domin jin sunayen ku shi ne zai ƙara wa jikina masu bakin kwari. Idan kuka gaya min sunayen ku na san cewa ko ba kuma zan ji daɗi a cikin rai.
Okay. Dai suna na Kulera.
Daidai kuɗinka daidai shagalinka. Saura kuma ke.
Ni kuma sunana Auwal Kesu.
Ko ba sa wuri.
Daidai.
Ai da an ce a wanke su, ko ba sabulu, ko ba sabulu ba omo za ki musu wanka. Kula da ki musu wanka. Tun da daidai gwargwado Allah za ki halitta. Ke bi kyau kuma ina da halitta. Ai, to saboda haka ai ni na rasa abin da zai ce. Wala da ni gaba ɗaya da ya ni. To za mu nake tunani a cikin ku da wace za mu fara shiga. Da wace kuma duk a shiga.
Samira, da za ki yadda ku? Da mun je Abuja mun huta a can. Kin ga nan gabaki ɗaya kin isa kin jikinki. Amma kin ga a can ba wanda kika sani, ba wanda ya san ki, kuma ba mai ganin ki.
Ai ban san me zan ce a gida ba.
Haba, kike ban mamaki mana. Sai ki ce musu Samina za ki je, ko kuma ki ce aiki ne aka tura ki zaki na kwana 3. Kin ga ran Monday da sassafe sai mu dawo.
Ƙarshen zamani.
Zan gwada da ko za su bani.
A'a, za mu a baki. Sai dai in ke ce kawai ba za ki je ba. Amma kin san menene za a yi yanzu? Zan kira ki sai na gaya miki inda za mu haɗu. Ko? Mai sanyi da ke.
Ƙarshen zamani, ƙarshen zamani, wasu ba sa yi don Allah, ba a yi don Allah, biyan bukatun jama'a ya fi su ba hanyar Allah.
Don haka ki kwantar da hankalinki. Ki ci arziki, ki bar ɗan da arziki ke da ina son ki zama cewa babban mace biga. Allah ki ci ki kece sa'a. Ki yagawa sauran ƴan mata da manya.
Kaga, ni abin da ba na so ɗaya ne zuwa ne. Ban san gaya maka harka.
Habba, ni har sai kika sa ma na ji wani zuciya ta ta yi wani bugu. Inda ba don ma Allah ya sa ina tana da ƙarfi ba sai zuciya ta tafi. Shi wannan da nake son haɗa ki da shi, in kina jin ana tunjin ma tunjin saboda kansa da batsewarsa wajen babban harka. Yanzu wayan lambar wayar ki zaki ba ni saboda yanzu baya ya je Abuja karɓo visa saboda yana harkar irin su Dubai da Singapore. Kin gane? Idan kika kwantar da kanki kika ba da haɗin kai, kin gane? Ke kanki sai ya kai ki China. Mata nawa na haɗa su da su ya kai su China. Ga su lashe momi duk suna China yanzu haka. Allah ya je in baki waya za ki samu nan baki.
Ki talaka ce. Na ce ki zauna ne? Ko na sa kujerar ne saboda ki zo ki zauna? Ofisin babanki ne? Mana. 30,000 na baki. Ki tattara kayan ki ki bar ofis ɗin nan.
Don ka kore ni daga wajen aiki wannan ba matsala ba ne.
Dan na ƙi bin umarninka na saɓa wa mahaliccina. Na gode wa Allah da ya raba ni da kai. Kuma kar ka manta kana ce mu je Abuja inda ba wanda zai gani mu. Kar ka manta Allah da ya halicce mu yana ganin mu.
Da kike koyuwa ke abubuwan kike, ai ke ba ganin ke yake ba. Kin ga wannan fa ihu kike bayan hari. In gaya miki. Kora ce dai na kore ki ko? To ki tattara kayan ki ki bar ofis ɗin nan, in dai ba ofis ɗin tsohon ki ba ne.
Na gode, ba abin da zan ce ma sai yin maka addu'a Allah ya shirye ka.
Ya shirye mu dai. Ai ya shirye abin da ya baka yi. Ke ba wanda ma taimake ni ba ma.
Ƙarshen zamani, ƙarshen zamani, wasu ba sa yi don Allah, ba a yi don Allah biyan.
Assalamu alaikum. Shigo mana si. Shigo si. Shigo si, shigo si, shigo si. Shigo.
Shigo si. Kai.
Oga kenan.
Lagos.
Eh, oga. Samu waje ki zauna, ai an zama ɗaya. Ai ki saki jikin ki, nan gida ne.
Kware ku gidansa ne. Nan gidan ku ne.
Ki saki jikin ki kanta.
Ai nan gidansa ne.
Yawwa.
A Lagos.
Na.
Lagos.
Oga.
To ai kai yanzu wannan irin wannan. Ashe ka gama gane ra'ayi na ne.
Ina ganin ka na ce to wannan eh ta murna. An yi tsaya a hanya na kin tsaya.
Ina son pizza da liver soup.
Oga, karkace oga. Kaɗan ne daga cikin aiki ka oga. Eh, kai ne bangon mu, katangan mu.
Yi wannan.
To oga.
Gangara ka wajen mai gadi.
To shi ke.
A ce ke ka da
Wajen auren gida ne ga ce mai.
Ka je gurin mai gadi to ka ce ki karɓo ba ko.
Wai hizba ce. Ai, ta hukuma ce. Hizba ake hukuma ce.
Haka ka bai wa mai gadi. Eh, ka ce ki sabo wannan abincin.
Hizba da liba.
Eh?
Hizba da liba.
Fuska, fuska, Fuska da liba.
Hizba da liba. Yaya, to kun yi shawara? Shi yasa na ce ko da ɗan wayan nan da za mu ki yi ƙoƙari ki yanda za mu rinka ƙulla mu'amala, ba wai lalai sai na zo gidan nan ba.
To amma kuma ka san baba matsala idan ya gani da waya zai ce ina sa.
Idan ya kuma ni abin da nake so in nuna miki, wannan hanya ce wanda za ki ƙaru ni ma na ƙaru. Kake la'akari da gidajen ku, gidan ku gashi mai kyau ne tsaf da yalwa daidai ku. To kogi bai ki daɗe ba. Kina ji? Kogi bai ki daɗe ba. Kuma wannan mutumin da zan haɗa ki da shi dole ki samu alkhairi a wajensa.
Allah. Allah.
Matsawar za mu je da ke za ki ba shi haɗin kai. Ki ba shi haɗin kai akan abin da ya buƙata a wajen ki. To wannan dan ya baki waya ba kyautar mota, kyautar kujerar hajji ba ya sa ki a hanya. Ki tafi Saudiya ba komai ba ne. Yau ga shi ko kuma in ce ka wani har cikin gida ka zo za ka kawai ce banza. Ashe baka da mutunci. Taimaka mata. Ni kake ga wannan magana? Shiga cikin wani ko. Kawalci a rayuwa, ka san ku Allah ya tsine mai haɗa zina? Ko kuma baka da labarin cewar Allah ya haramta zinan kanta, balantana kuma kai da kake haɗawa. Saboda ka raina kanka hankali, ka ɗauki kanka ba kowa ba, ka jefa kanka cikin wannan matsananciyar rayuwa. To Allah wadarar rayuwarka. Allah wadarar rayuwarka. Kuma da sannu zan je in sanar da mahaifinka abin da kake ciki da kuma abin da kake ciki.
Da dare ba na tashi sai ƙarfe 11 ko 10. To yanzu na rage, ki dinga tashi na ƙarfe 9 na safe.
Ƙarfe 9 na safe kuma me aka yi?
A dinga
Ai ƙarfe 1 dare zan riƙa tashin ka.
What? Ƙarfe dare?
Eh.
Lokacin na hau Facebook muna hira da mutane?
Dan ba shi da muhimmanci kenan.
Kina da hankali. Gaskiya ta bakin naki addu'a ce za a yi ba dare ba rana.
Yawwa.
Dan a samu wannan abu.
Yawwa.
Duk kuma abin da ya faru na ga Allah zai ma
Alhaji.
Abin da ke so da ke. Mu ci gaba da masa addu'a babu dare babu rana.
To shi kenan.
Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Abin da ya Madalla.
Allah ya taimake mu. Allah ya ba mu sa'a.
Yawwa.
Ikon Allah. Allah shi.
Oga.
A Lafus.
Am oga.
Abin da ya sa na tura ka zo Lafus. Ka san cewar a yau muna da kimanin shekara 15 da kafuwar kamfanin nuka. To shine nake da ra'ayin cewar za mu yi biki, kuma akwai gayyata da zan yi ta musamman. Domin akwai abokanan kasuwancinmu da za su zo daga ƙasashe daban-daban na ƙetare.
Na'am.
Ina da sha'awar na wakilta ka wakilci na kawo min mata da za su zo wajen wannan shagali, su za su raba abinci kuma su za su riƙa kaiwa da kawo.
Su ɗauki hankali.
Su ɗau hankalin mutane. To shi ya sa ka tura a kirawo.
An gama oga. Faɗuwa ta zo daidai da zama.
Yana da kyau ka san irin kalar da nake so da kuma kalolin da za su ɗauki hankalin baƙin da zan yi abokanan kasuwanci.
An gama. Zan zo ma Zan zo ma da dan ƙara dan ƙaran mata.
Ka gane ko? To. Yep.
Don ka zo babban girki.
Yep. Kuma nuna nuna.
Kuma zan zo ma da nuna nuna.
Da ka ji irin wanda
In zo ma da dan ƙara dan ƙara. In zo ma da maka maka.
Kuma tantsama tantsama.
Tashi in zo ma da tantsama tantsama, in zo ma da lantsan lantsan.
Irin sa nake.
Yawa.
Wala irin sa nake.
Dan Alhaji in jiya ɗin nan ma an samu bakin mata.
Allah.
Allah oga.
Ai kaga idan kana so kai min wani abu ka burge ni, kawo min ja.
Allah oga.
Allah kuwa.
To ko kaga wannan abu ne mai daidai.
Yawwa.
Akwai bakin yan China da suka zo.
To.
Ko a bakin yan mata yan China.
A faso. Yan China.
Oga kenan.
Ni kuma idan ka faso min yan China, to zan gaya wa bakin da zan yi miyar kwaɗi za a yi.
Allah oga.
Allah kwa miyar kwaɗi da miyar kunama.
Shikenan.
Kana cin abinci kunama tana ɗalla ma harshe. Kuma sai ka gama ci.
Kaga babban harka.
Babbar harka ce.
Ba a taɓa samun wani hanshaƙin mai kuɗi da abin da kai ba sai aka yi haka.
Kwarai kuwa, ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Allah faɗuwa ta zo daidai da zama.
Ko kuma a yi miyar sai a yi kuɓewa sai a yi miyar ƴan kunne. Duk ƴan kunne ne a ciki.
Yanzu kenan.
Ai ci gaba ne.
Kenan.
Ci gaba ne.
Ka kawo da abin da ban saba gani.
Na zo musu da sabon abu. Sai kuma hannunka a miyar kuɓewa maimakon ka tsamo nama sai ka ji ƴan kunne a ciki. Wannan duk ma da za ka yi
Kaga wannan zan je in ƙara mai motar da ka siyan mun ko?
Haka ne.
Sai kuma in ƙoƙari in ɗan musu flashin da waɗansu.
Haka ne.
Duk da na san baƙin sun zo ma zan yaga.
Eh.
Zan yaga a jikin su ƙara yaga a jikin ka oga.
Haka ne.
Yawwa to an gama.
Haka ne.
Sai an gama oga.
Ni ɗan koma.
Ai ina son ka oga.
Ai kawai ka bari. In dai haka ce ni da kai, to ni ka san cewa duk wata budurwa mai zaman kanta.
Kan ka ci komai.
Ai sai na ɗan taka rawa ko? Ko kuwa?
Amma kafin nan ina ɗan da wani ɗan albishir.
Ojo? To, kai ai in dai albishiri na ne, to kuma na ce goro. Wallahi goro, in dai albishiri ne, to ne kuma na ce goro.
Allah,
Allah kuma zan ba da kuɗi.
ina ɗauke da juna biyu.
Ha?
Juna biyu.
Ina ɗauke da to sai ki nemi mai abin ki ba ta.
Juna biyu.
Wallahi ƙarya ce. Banza magari ce
Yo wane ne abu bayan kai?
Ke ce, shi ne, wallahi shi ne.
A'a, kai ne mai abu fa. Kai ne.
Ni kaɗai nake abin nan?
A'a, kai kaɗai ne. Ni ba wanda na sani sai kai.
Wallahi ƙarya kike yi. Ba ni kaɗai nake jan dala.
A'a, kai ne. Kai ne.
Ƙarya kike yi.
Kai ka.
Haka kurin kina biye biyan ba iya ni kaɗai ba ne, kuma yau ki ce za ki jirge min ciki?
Yo da wa nake biye biya?
Da gayu, da gayu.
Eh, gayu amma ba kai ne. Kai ne. Ni ba na wanda nake bi, babu wanda nake bi sai kai ba.
Yarinya, yarinya duk tsiyar ki na fi ki tsiya, duk lalatar ni da kika gani, gangariyar lalatacce ne. Kuma duk iskancin ki na baya ta kan naki.
Yo ai shi yasa na ce juna biyun ka.
Wallahi biki
Saboda na san ɗan iskan ne kai.
Yar iska ce ke cikakkiya, shi yasa kika je yawon iskanci wani lana miki ciki.
Kaka nan, kai fa ne, kai cikin nan kuma dole ka karɓi wannan cikin.
Ai duk wurin da mai cikin yake sai kin nemo shi. Ke kin yi saki mun sharri ki mun ƙarya. Saboda kin ga ina da kuɗi kenan. A bari ki liƙa mu. Ba na ganin idanun ki duk yadda na fi. Wala ba ni na ciki.
Kuma dole ka karɓi cikin.
Wala ba ni na ciki.
Waye?
Ba ni na ciki ba.
Waye?
Dan iska da yi.
Kai kenan. Ai kai ne ɗan iska kai.
Dan iska muna da yawa. Dan iska da
Saboda haka ciki naka ne, dole ka karɓi wannan cikin. Kai ciki na ma da za ka bari. Ka gane?
Duk abin da za ki je ni ba zan
Eh, duk abin da zan yi. To shi zan je in yi abin da zan yi.
Kwarai.
Kuma za ka ga abin da zai yi.
To mun dan gani fa dan gari.
Ai da ni kake zancen.
Abin da zai biyo baya inuwa ce.
Kamar faɗa maka cewa wai gayu nake biya, waye gayu in ba kai ba har da wani sarƙa.
Wallahi inuwa ce.
Ya da ma wallahi sai na ɗau mataki a
Wallahi ƙarya. Ba mataki ba duk duniya za ki ɗauka arewa ta. Ba mataki ba duk duniya za ki ɗauka arewa ta. Kuma duk diyar ki billahi duk diyar ki billahi duk diyar ki. Nace duk abin da za ki ne biki san ba. Kuma na karanta miki cewar ke biki saki zo ki makala miki.
Malam.
Eh.
Kai ne kake lalata yaran?
Waye? Ƙarya take.
To DPO ya ce ki sake
A ina? A ranka ya daɗe. A ranka ya daɗe a tajiri kamar ni Allah ya baka nasara. Ai sai dai turo yaro.
Duk wani abu da hukuma ta riga ta shiga. Sai ka ba da
An ɓata mu suna. An ɓata mu suna.
Shige mu je, zo mu je, zo mu je, yana da wanne da kaci.
Shi ne mara mutuncin ɗan iska malalaci shi ne.
Ya ce ƴan iska.
Malalaci.
Ya ce ƴan iska. Har ka bashi da katakon.
Tunda hukuma ta riga ta shiga.
Har ka bashi da
Ɗau doka a hannu. Kar ka ɗau doka a hannu.
Allah ba za ta iya kuskurewa ne.
Yalla bai ka dafe in ya tashi kawo duka ba shawara zai nema ba. Ka dafe katakon nan.
Na san kai za ka yi nasara.
Ba komai ai ka san ni.
Mu je mana.
Ai.
Mutum biyu na ga wannan ne ko wannan? Wannan ne ko wannan? Wannan
Wannan shi ne ya mun.
Yalla bai yalla bai a dace hannunsa a dace hannunsa ba.
Wannan arzikin sa na banza ne. Allah ya ba shi dukiya ya dinga lalata ƴaƴan mutane. Wallahi ya bai wanda ka shigo cikin wannan ko abin da yawa annan mutane yawa.
Ka ƙyale shi a mai.
Inda hukuma ta station yanzu station
Ya ce
Arziki hauka ne. Wannan Allah ya ba ka arziki sai ka dinga lalata ƴaƴan mutane.
Ranka ya daɗe ka bari ya
Ai ina so ka gane wani abu.
Yalla bai kauce mu.
Ina da arziki na a garin nan da gidana ka san cewa na fi ƙarfin
Komai yana kan kanta za a yi.
Yalla bai ba a
Har ka bashi.
Ba na son ku
Wallahi ba za ba.
Yalla bai kauce mu je da shi kawai.
Kamar za ka je girbin dawa.
Yalla bai.
Sai na karo. Sai na
Ba na so ku ɗau mataki. Ba na so ku ɗau
Ka bar a bar a bar yalla bai. Ya sai ka saran ma kori wannan.
Kada ku masa wani.
Eh a Allah mu. Ba abu da za a yi.
Kada ku ɗau mataki.
Ni kuma mene kuma za a yi? Wannan takarda ta ce kuwa?
Takardar ce mana manja. Sakamakon an kama ka da cin amanar aiki. Ba ka gudanar da aikin kai da ya kamata. Sannan an kama ka da cin amanar aiki dumu-dumu. Domin kana amfani da kujerarka a wannan kamfani domin cimma burinka kai kaɗai kurum. Ba wai don aiki ya gudana yadda ake buƙata ba. Saboda haka hukumar zartarwa ta wannan kamfani aka zauna mitin ajiya har da ciyaman. Aka yanke shawarar cewa a kore ka daga aiki. Sannan ciyaman ya maye gurbinka da matarsa. Matarsa ce ta gaji kujerarka a halin yanzu. Saboda haka tana waje suna gaggaisawa da jama'a.
Assalamu alaikum.
Samira.
To wannan ita ce matar ciyaman.
Ita ce wacce ta gaji kujerar ka aiki. Saboda ka shawarar da zan baka shine Allah ya sa hakan ya zame maka izina.
Ba ku gama ba?
Mun gama.
Me yake jira? Ya tattara nasa ya bar min ofishi.
Dan Allah, dan Annabi ki haƙuri, dan manzon Allah ki taimaka mun. Ni ki ɗauke ni ko masinja ne ko goge goge ne a nan, wallahi zan dinga yi.
Ai daman da aka baka na ɗaukar ma'aikata ba ban wannan daman ba. Saboda haka je wajen mai gida zai baka aiki dan ya ga dama.
Manaja, lokacin da ka zo ofis ma ba ka zo da komai ba. Saboda ka ba ta guri kurin ta aikin ta.
Haka zaki mu? Ba ku kyauta ba. Wallahi ba ku kyauta ba. Wallahi Allah ba ku kyauta ba. In dai haka za ku yi, ba ku kyauta ba.
Sai a gyara halin manaja.
Munafunci ne kai kake son ma ka koma wajen.
Haka za ka ce manaja daga aike? To, shawarar da zan baki shine ki riƙa gudanar da aiki yadda ya kamata. Duk mutanen da suke ƙarƙashin ki, ki tabbatar da cewa kin yi masu adalci. To Allah ya riƙa. Bari in koma ofis.
Sai an jima.
Ki tana tsawon lokacin da muke tare da ki. Amma nan ba kenan. Haba da Allah. Me yake me haka?
Ka ga dakata. Ni fa yanzu bana harkar tsamaye. Dattijawa irin ka. Saboda haka ni na fi so ka je ka nemi daidai kai, ni ma na samu daidai ni. Is it by force?
Ita ba ki sani. Kake manta. Ni ne fa nake biyan hayar wannan gidan da ke ciki.
And so what?
What? Ni ke ga ka?
An gaya ma haka, an faɗa ma haka. Sai me? Kaga in magana gidan nan ne ka daina takura min. Ina da inda zan je da dama sai an kwashi kayana in ban ma gidanka.
Amma gaskiya abin da cikin ba kyauta ba. Wannan ai cin mutunci ne. Yanzu idan za ki duba ki gaya mun cewa wai kina da inda za ki ji?
An gaya ma. Na ce an gaya ma ɗin. An gaya maka. Sadaki na ka biya ne ma tukunna da za ka dinga takura mun? Sadaki na ka biya? To malam kakka takura mun, ka gane? Ba ni da ma lokacin ka.
Ƙadiran wa maridan wa aliman wa hayya.
Kai, ni kuwa ina zan sa kaina, a ce ɗan da ke cikina ya zama mai haɗa yin zina, lalle Allah zai tambaye ni kiwon da ya bani na ɗana. Na kasa riƙe amanar da Allah ya bani, ina da yadda zan yi da yaron nan na fitar da shi daga ƙuncin rayuwa amma na ƙi. To, ni a ganina ya nema da kansa shine mafita, ashe ba haka ba ne. Idan yaro ya so miƙewa, ashe tallafa masa ake yi har sai ya tsaya da ƙafarsa sai a sake shi. Sai yanzu na fahimci haka. Allah, Allah ina roƙonka. Allah ka shirya min laku-laku ya dawo gida don na samu damar gyara kuskure na ko Allah zai yafe min kurakuran da ne a baya.
A ɗako-ɗako muna godiya ga Allah da Allah ya nuna mana wannan rana wacce ta nuna mana ka nutsu, ka shiga wato hankalinka, ka zama mai tunani na abun duk da za ka aiwatar da shi kafin ya zo. Alal haƙiƙa laku-laku na san a baya za ka yi tunanin ka nemi in baka jari ba kuɗi amma na ƙi. To laku-laku rashin ƙaunar ne ya sa ni maka haka ba. Ka gane? Na yi ƙoƙarin in saka a turba irin wacce na bi. Ka fahimta ku? Domin ka sami naka abin duniya. To amma sai kuma duk abin da nake tunani sai ya zamanto bai kasance kamar yadda na ya ainihin tsara shi ba. Domin shi Allah bai taɓa ainihin baka abin da ya ga dama kai kuma ka ce a ga yanda kake so ka bar da ka yi fiye da abin da shi ya baka ba. Ka fahimci na yi? To laku-laku a wannan karo ni ƙoƙarin da nake yi in ga ka hau wata turba ta gina kanka. To kuma sai aka sami aka san haka. Laku-laku haƙiƙa na sha wahala, wahala ta gaske wajen neman kuɗi kafin in tara digiri-digiri Da nake da su, ka san dai akalla a yanzu zancen da nake maka ina da digiri sama da 46 sannan a zube daki-daki. To amma ban samu fa da wannan dama ta wannan karatu ba laku-laku.
Allah ya baka.
Haka ne, haka ne.
Ba ya baka shi ba ne don komai sai don ainihin wato wata falala da yi maka. Don ka samu ka bi da hanyar, ka bi da dukiyarka ta hanyar Allah.
Haka ne.
Ka bi da ita ta hanyar ci da marayu da taimaka wa fakirai.
Haka ne ka.
Kuma ka taimaka wa duk wanda ya kamata. Sannan abu na biyu shine kar ka sake ka bi da dukiyarka ka ba ma zina, wato neman mata ke.
To, to.
Kaga zina yadda ka san ka kunna wa karmami wuta ko kuma ka samu danni ko bunu ka kyasa a shanu, yaya hannun wutar? Tun da ka gano haka. Saboda haka wannan shine abin da yasa na kira ka.
To kawo.
Ne maka addu'a da fatan alheri.
To. To.
Allah ya ƙara yau arziki, Allah ya yi sutura, kuma Ubangiji ya sa a baka.
Amin kawo. Amin, amin.
Wannan shine abin da yasa na kira ka.
To Allah ya saka da Kuma magana ta ƙarshe kawu.
Amin.
In Allah da insha Allah zan yi iya bakin ƙoƙari na wajen kiyaye.
Allah ya sa.
Kuma ina mai tabbatar maka cewa wannan magana in Allah da ta zauna.
Allah ya sa.
In Kuma za a kiyaye.
Allah ya sa. Allah ya albarka.
Eh, zan koma. A'a, wato ni dai ban yi amfani da abin da kawuna ke faɗin ba girma an mace a gabanka har ma.
Yadda abin yake. Shi yasa na ce gwamnan zo gida a yi ta ƙare kaga ciki ya ko.
A ɗan tsaya ban ga.
Alhaji Isa dukawa yake.
To ya magana AC?
A AC ba matsala.
A ciki akwai AC sosai.
Sam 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 sam.
Saboda bana baka taɓa kawo mota mai giredin wannan ba.
Wannan ai shi yasa ni kaina ba na ji ba ni da wata dangane da wannan motar.
Ai mota ta yi.
To shi kenan.
Saboda bana baka taɓa kawo mota ni wadda ta min kyau irin wannan ba.
A wato ni kaina akwai yanayin kasan kasuwa ana son kullum ka rinka inganta.
A to ai shine ai ita gaskiya mutuncin sana'a.
Ka gane ka inganta kasuwancin ka, in ka inganta to gobe sai a neme ka.
Gaskiya ne. To yanzu ice ko dai bana ba dai ba a tsawwala ba dai.
Eh, a ba wani.
A nawa ta zo yanzu?
Gaskiya wannan dai na zo da ita ne a 1,150,000.
Miliyan 1
Haka ta zo.
Kuma yanzu wani abu kake nema.
Eh, yanzu in son samu ne ya zama da an samu miliyan 1.5.
Hai!
Kaga ai ta yi.
Gaskiya laku-laku ka hura wuta fa.
A'a, ai Alhaji ko kai ne zaka ɗora to ai
Haba miliyan ɗaya da rabi. Haba yanzu siyana ma nawa? Kuma kaga siyana ai tafi wannan ita family ka ce.
to ai
To amma kuma yaushe za a mun da wannan wannan miliyan 1.5 laku-laku?
eh, amma balo ɗin kowace irin balo ɗinta.
Ka yi magana da yanda za yi saboda ba na son ka bi ni bashi.
To tun da dai ka tsaya kana ja.
An cire ma 20,000 a ciki.
Kaji. 20,000 ko taya ba za ta sai mun ba, laku-laku.
Ka ba ta 1,450,000.
To ya magana AC, laku-laku?
AC zamzam, ba ka da wata matsala in dai dangane da AC. Sanyi iya sanyi, Alhaji Isa.
Haka nake so. Sana abu
Eh, ka shiga da kanka ka ji.
Wannan kiran.